Ko shakka babu, masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce alheri danƙo ne, baya faɗuwa ƙasa banza. Hakan ya sa shahararren ɗan kasuwar nan a jihar Zamfara, Alhaji Hamza Musa Mai Bulawus Gusau, ya bayar da gagarumar gudunmuwarsa ga tafiyar Honorable Aminu Sanin Jaji, mai neman kujerar ɗan majalisar tarayya don wakiltar ƙananan hukumomin Birnin Magaji da Ƙauran Namoda a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Tun farko dai an gayyato dattijo Alhaji Yusuf Ɗan Galadima Zurmi, wanda ya bayyana dalilin haɗuwar Honorable Aminu Sanin Jaji da Alhaji Hamza Musa Mai Bulawus, wanda ya haifar da bayar da wannan gudunmuwa.
Alhaji Hamza Musa Mai Bulawus, ɗaya daga cikin yaran Aminu Sani Jaji. Alhamdulillahi, Allah ya sani asila game da haɗuwar wa'annan yara. Muna kan hanyar mu, ita cibiyar 'yan kasuwa ta aike mu aiki a Abuja. Muna kan hanyar mu ta dawowa, muna cikin daji sai ni kira namba Aminu. Ɗan Galadima, kana ina? Na ce mashi, mai girma dan majalisar tarayya, ina ga hanya zan shiga Kaduna. Ya ce, to ina Kaduna ka same ni. Ya ce, to ina tare da tawaga 'yan kasuwa ta jihar Zamfara. Ya ce, alhamdulillah, irin su duka bi. Allah cikin mulki ne ko mun ka isa tare da su gidan Aminu Sanin Jaji, ya yi mana 10 ta arziki, ya sa a bamu ɗakuna. Cikin hirar da mun kai da Aminu tare da su 'yan kasuwan nan, yake tambayar su, ku 'yan kasuwa, ina kuke zuwa kasuwanci a waje? Alhaji Hamza ya ce mai, ranka muna zuwa Dubai, muna zuwa ina. Ce, me yasa ba ku zuwa China? Ya ce, to ranka ɗaya, ai ka san abun hanya ne. Ya ce, to ku kawo passport ɗin. Ya ba su slot guda 15. Akwai shi Alhaji Hamza, akwai mai kaji, akwai Alhaji Hajiya Uwani Esfawa, akwai Hajiya Kyauta, akwai tsohon furazan shine da dai sauransu. Da mutane guda 15 su Aminu ya anshi passport ɗinsu ya tura su zuwa China, kuma ya yi guiding ɗinsu, ya ce in sun ka zo China, inda suke son su sai kayayyakinsu, ga abokan tahiya nan, su je su gwada masu gari su iya China don su zo suna yi. To alhamdulillah, wannan shuka da Aminu ya yi ta yi albarka. Yau ga Alhaji Hamza Musa Mai Bulawus ya yi tsaye ya gwada mu Aminu shi ɗa ne. Wannan shi a ainihin abubuwan da Aminu ya shika a cikin jihar Zamfara, wanda yau babu wata ƙaramar hukuma a cikin jihar Zamfara wanda za a cewa ba a amfana da Aminu ba. Wannan shi ya ɗan siyasa, Alhaji, ba ka zo kana bankaura ba, kana abubuwa, kana mana ɗan siyasa wanda ya san abin da ya kai ya yi shikka, shikkan nan tashi ta tashi ta amfanar da jama'a. Alhamdulillah, Alhaji Hamza Musa Mai Bulawus ya saka. Muna jiran sauran mutanen da su ma suka ci gajiyar Aminu 'yan kasuwa. Alhamdulillah, Alhaji Hamza, ka share ma hawaye na, Allah shi ma albarka. Kuma na yi imani haka Allah ba iyaka abin da za ka yi kenan ba, don akwai makundan kuɗi, akwai kaya, sutura da abinci, ga sunan wa'anda ka tara za a ba mutanen ƙasar Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, kuma hatta wani wasu mutane daga cikin hedikwatar jihar Zamfara wanda sun ka zo wurin taron. Wannan al'amari ya yi kyau, kuma haka aka siyasa, kuma haka aka biyayya. Duk wanda zai biyayya bai yi irin wanda Hamza ya yi ba, bai yi biyayya ba. Ana wayo gari Aminu gobe ga Hamza ya dunkule huska tai. Saboda Allah jama'a, abinda Aminu yawa Hamza, Hamza ya gwada ɗa ne, kuma ya gashi ya saka ma Aminu. Saboda haka ni an ka share mu hawaye na, don ni asila, kuma ina wa Allah godiya. Wannan abu Allah shi ƙara ma wannan danko zumunci. Wannan sauran bayi wanda Aminu ya taimaka sun ka zama wani abu ga tahiyar ga, ina fatan su hito hili su gwada mu Aminu su iya ne ga abin da Aminu ya musu. Da fatan Ubangiji Allah shi kai gida kowa lahiya, ya sanya albarka. Alhaji Hamza, Allah shi ma albarka.
Honorable Lirwanu Bileja Anka ya bayyana irin gwagwarmayar da Alhaji Hamza Musa Mai Bulawus ke yi na tafiyar Honorable Aminu Sanin Jaji. Daga nan ya yi kira ga al'ummar jihar Zamfara da suka amfana da tafiyar Honorable Aminu Sanin Jaji da su fito su fitar da abin hannunsu na taimaka ma masu ƙananan ƙarfi a jihar Zamfara.
Kira saboda hidima ta arziki. Wato idan an ce hidima ta arziki, hidima Aminu Sanin Jaji. Wannan jiha tamu da muke ciki, al'umma sun sani a wannan da iska mai bugawa kuma da lokaci mai zuwa, babu wani ɗan siyasa wanda ya isa a cikin wannan jihar Zamfara, kowane ne, ya yi jayayya da Alhaji Aminu Sanin Jaji. Lokaci muke jira, kuma da yardar Allah daga dodo, daga dodo. Maganar da nake so in fara da ita a daidai wannan lokaci, a bisa wayannan bayin Allah guda biyu, 'yan tawayen Jaji, 'yan tawayen Jaji, 'yan tawayen amana, kuma wayanda suka riƙe wannan tahiya ta mai daraja ɗan takararmu na Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, shine Alhaji Aminu Sanin Jaji. To ina so in yi kira ga masoya, tun daga masoya mai daraja gwamnan jihar Zamfara da masoya na Alhaji Aminu Sanin Jaji, ku hito ku yi koyi da irin wannan yaro matashi, wannan matashin ɗan siyasa kuma shugaba na 'yan kasuwa na wannan jiha tamu baki ɗaya. Ya yi abin da ba a taɓa yi ba a wannan jiha tamu. Idan kuka diba a ƙasa yanzu, ya kawo gudunmuwa na kayayyaki turmi 2,500, wayanda muke fata Ubangiji Allah saka mashi da alheri. Masoya Aminu Sanin Jaji, ba a tai ana faɗa ma Jaji ana maganganu na ƙarya ba, a koma gehe ana faɗin mugayen Aminu Sanin Jaji. Masoya Aminu Sanin Jaji da gaskiya ne, ku hito ku hidda Jaji kunya, ku hito ku hidda Jaji kunya. Ga 'yan siyasar da a daidai a yi koyi da su, 'yan siyasa ne na amana. Idan an ka ce Alhaji Hamza, za a ce Aliyu. Idan an ce Alhaji Hamza, za a ce Aliyu. To, Your Excellency Alhaji Aminu Sanin Jaji, ina so in shaida ma kuma in faɗa ma da babban murya, wayannan hazaƙan mutane da Allah ya baka daidai wannan lokaci, kayan arziki da Allah ya baka su a matsayin jajirtattu, ga su matasa kuma suna hidda kunya, kuma ko da yaushe idan hidimarka ta taso, ko wani lokaci ne, suna iya ka ƙoƙarin su, domin mutum idan ya zo da buƙata ta naira 5,000, da izinin Allah ba za su ba shi kunya ba, zai samu 5,000 ko kuma ya samu abin da ya yi. Kiran da nake so in yi, Alhaji Hamza Mai Bulawu, shugaba na 'yan kasuwa na jihar Zamfara, wannan al'amari da kuke gani ba bako ba ne gare shi, ko in ce ba sabo ba ne ba. Ya yi ta hidima a cikin wannan gida na Aminu Sanin Jaji kala daban-daban daban-daban duk shekarun gada an kai zakkuwa yau. Wannan al'amari so mataɓi ne, kuma da izinin Allahu muna faɗa muku na cewa wannan an fara na, in Allah ya yarda ranar da za a buɗe kamfen za ku tabbatar da wa aka ce ma Alhaji Hamza Mai Bulawus da shi da Alhaji Aliyu Sanin Jaji. In Allah ya yarda, a daidai wannan lokaci ba muna alfahari ba, ba mu da wasu 'yan siyasa matasa waɗanda suke da kishin su taimaki al'ummar jihar Zamfara kamar wayannan bayin Allah. Da wannan muke godiya. Aminu Sanin Jaji, muna godiya gare ka. Ka yi dashe kuma dashenka ya inganta, kuma al'umma sun shaida, kuma an gano na cewa dashen da ka riga ka yi gaskiya ne. Duk jihar Zamfara ba mu ebe hula ba, babu wani matashin ɗan siyasa wanda ya samu wayanda ka iya taimakawa su ba bayanai ga tahiyar Jajiya amana irin wayannan. Ku hito al'umma Aminu Sanin Jaji domin ku nuna na cewa kun isa, kuma siyasa akai kuma ta lumana, ba siyasa ta ƙarya ba, ba siyasa ta yaudara ba. Idan Aminu ya ce ma A, A ɗin ne. In kuma Alhaji Hamza ya ce ma A, A ɗin ne. In kuma Alhaji Aliyu ya ce ma A, A ɗin ne. Muna faɗa muku na cewa a daidai wannan lokaci, wallahi lokaci ya yi akan tahiyar Aminu Sanin Jaji, babu mutum guda wanda muke shakku ko kuma wanda muke jin tsoro in dai a cikin wannan jiha ta akan abin da ya shahi siyasa ce. Ku hito ku yi koyi da abin da mai gidanmu ke yi. Siyasance mutum ne wanda ba mayaudari ba, wanda ya san abubuwan da yake yi. Da wannan nake so in ƙara faɗa ma al'umma, Alhaji Hamza Mai Bulawa, shugaba na 'yan kasuwa na jihar Zamfara, abubuwa ne na alhairai waɗanda ya yi baya a ta tafiya cikin wannan gida. An yi ta gwada abubuwa daban-daban, mun mai tunanin na cewa zai gaji. Ko da yaushe idan muka ga ya riga ya yunkuro, sai mu ga abin da ya yi yau ya yi na jiya. To da wannan muke.
Ke fatan ga al'umma waɗanda a cikin wannan jiha, kamar yadda an ka zo an kawa Alhaji Aminu Sanin Jaji wannan al'amari, to don Allah don Annabi a hito, shi ma mai daraja gwamna da waɗanda suke cikin gwamnati, a hito a nuna harkar siyasa. Lokaci ya yi, babu ƙarya, babu zalunci, a hito abin da muna godiya da wannan. Ubangiji Allah, duk wanda ya zo lafiya, Allah shi mai da shi lafiya. Kuma Allah ka nuna mana waɗannan kaya waɗanda za a ba su sun amfana ba tare da sai suwa ba, ko kuma su ɗauki abin nan su karabar da shi wani wuri inda bai dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Hajiya Lami Isa ita ce shugabar mata ta jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji. Ta fara da godiya ga Alhaji Hamza Musa Mai Bulawus a kan irin wannan gudunmuwar da yake bawa ga tafiyar Honorable Aminu Sanin Jaji. Ta kuma roƙi Allah ya saka masa da alheri.
Zamfara, Alhaji Hamza Mai Bulawus, ga abin da ya yi muna a cikin gidanmu Birnin Magaji Local Government, ga Honorable Ya Excellency Aminu Sanin Jaji. Alhaji Hamza Mai Bulawus, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya tsayan nan hannuwanka inda ba ka iya kai kanka, Allah ya kai ka. Abinda ba ka iya yi, Alhaji, Allah ya zamo gatanka. Gaskiya Jaji a Najeriya alkhairi. Duk wanda aka bari a gidan Jaji ya koma gehe yana wani tsugunne tsugunne, to gaskiya ya cuci kai ne, ya cuci rayuwa ta. Domin mu a Najeriya, ba Zamfara ba, Jaji ya wuce nan. Wallahi Jaji alkhairi ne. Saboda abin da ya sa mata, Jaji ya muna alƙawalla, kuma nan kaɗan za ku ga alƙawari. Wallahi Jaji mai tausai ne, kuma Jaji mai taimako ne, kuma Jaji duk inda mace take yana tausanta. Saboda haka mata ku ce alhamdulillahi, mata ku ce alhamdulillahi. Saboda haka alhamdulillahi, Jajin mu amanan mu, Allah ya ba mu hazaƙaƙƙen shugaba. Saboda taimakon da Allah ya yi ma Aminu Sanin Jaji shine hadisi ne ingantacce, ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ga kanka. To Jaji yana son ma 'yan uwan shi alkhairi. Dukan wanda zai shiga ƙarƙashin Jaji zai mai hanya ta alkhairi. Don haka Jaji Allah bai taɓa bari ne da dubara. Allah ya sa wanda duk ya zo wannan wuri ya maida shi gidan shi lafiya. Allah ya sa mu koma gidajenmu lafiya. Alhaji, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya taimake ka. Alhaji Honorable Aminu Sanin Jaji, hajiya da ta rage, Allah ya sa ya rabu da abin shi lafiya. Yan uwan shi Allah Ubangiji ya ƙara riƙa musu, ya ba su ikon yi ma ɗan uwansu biyayya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa in yansurukum Allah fala ghaliba lakum, in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. In kun taimaki bayan Allah, Allah zai taimake ku kuma zai tsayar da duga dugin ku, ya zama babu wanda adda ƙarfin da zai iya tunkuɗe ku. Alhamdulillah, Alhaji Aminu Sanin Jaji, damar da Allah ya bashi a baya ya taimaki al'umma. Cikin waɗanda ya taimaka ga ya mai girma Alhaji Hamza Musa Mai Blouse ya taho da wannan lamari mai girma wanda a jihar Zamfara, tun daga mai girma gwamnan jihar Zamfara, ba a samu wani mutum ba wanda ya yi irin wannan taron, wanda ya yi irin nuna soyayya ga mai gida ne akan cewa ya taimake shi, cewa ya amfana da shi. Alhaji Hamza yana faɗi cewa Alhaji Aminu Sani Jaji mai gida ne kuma ya taimake shi. Ga alama nan ya nuna cewa shi ɗa ne na ƙwarai kamar yadda baba ya faɗi. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne. Kuma ku sani, samun irin su Alhaji Hamza Mai Musa Mai Blouse ya yi ƙaranci saboda mutane ba amana. Wa'inda ka taimaka da yawa su ne za su dawo su yaƙe ka. Amma alhamdulillah, Alhaji Hamza Musa Mai Blouse, Allah ya barrantar da shi daga cikin wa'annan miyagun bayi. Ya nuna cewa ɗa ne. Irin wannan abu da ya yi na alhairi zuwa ga al'umma, na nuna ma Alhaji Aminu Sani Jaji soyayya da ƙauna, to ita ce tare ta Allah wadda take ɗorarra, ba za ta yanke ba. Alhaji Aminu Sani Jaji, ka gode ma Allah. Masoyan Alhaji Aminu Sani Jaji, ku gode ma Allah. Alkhairin da ya yi shine yake yaɗuwa. Ga al'adar mu, ba kowane irin taro muke zuwa ba, amma muna tare da soyayya Alhaji Aminu Sani Jaji bisa taimakon al'umma da kuma taimakon 'yan uwanmu da Ya kai Aminu Sanin Jaji, saboda alkhairi yake yi kuma bai jin komi ya taimake ka. Alhaji Hamza, Allah ka saka maka da alkhairi. Allah ya ƙara soyayya tsakaninka da mai girma Alhaji Aminu Sani Jaji da kuma abokinmu Alhaji Aliyu Sani Jaji. Abinda muka so mai tunatarwa ga 'yan siyasan mu na jihar Zamfara, wa'inda mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya taimaka, da kuma wa'inda suka ce suna yin Asiwaju, da duk wasu masu yin 'yan siyasa waɗanda sun kasan sun taimake su, su fito su yi koyi da abin da Alhaji Hamza Musa Mai Bulawus ya yi. Allah ka ba mai daraja gwamnan jihar Zamfara nasara. Allah ka yaye mana dukkanin fitintun da suka addabe mu. Mai girma Aminu Sani Jaji, Allah ka baka nasara, Allah ka ba shi galaba, Allah ka sa ya zama sifika. Ubangiji rahama, in ya gama bisa alkhairun da yake yi da taimakon mutane, Allah ka sa ya zama gwamnan jihar Zamfara. Albarka annabi rahama. Subhana rabbika rabbil izzati.
Daga nan an gayyato mai gayya mai aiki Alhaji Hamza Musa Mai Bulawus, wanda ya fara da kira ga masu hannu da shuni ire-irensa da su taimaki al'umma, musamman halin rashi da al'umma suke fama da shi. Daga nan ya bayyana abubuwan tallafin da ya bai tafiyar Honorable Aminu Sanin Jaji don rabawa al'ummomin ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji da suka haɗa da atamfofi, indomi, injimin niƙa, injimin walda, katon-katon na omo da kuma man shafawa.
Amfani da wannan dama mu ƙara kira ga ainihin al'ummar jihar Zamfara, musamman shugabanninmu, da mu yi kira gare su da babban murya akan mu ƙara tunatar da su babu wani abun da ya fi a taimaki al'umma. Muna kira ga a ƙara taimakon al'umma, saboda al'umma suna cikin wani hali, suna cikin wani yanayi waɗanda duk lokacin da mutum zai zama yana iya kwana da janareto a gidan shi, wani bai iya kwana da janareto, ba zai san matsalar da al'umma suke ciki ba. Hakikanin gaskiya, al'ummar jihar Zamfara suna buƙatar taimako. Hakikanin gaskiya, al'ummar jihar Zamfara suna da buƙatar taimako. A hakikanin gaskiya, al'ummar jihar Zamfara maza da mata suna da buƙatar taimako. Ina kira da babban murya ga shugabanninmu da a fito a taimaki al'umma. Yayin da ka taimaki al'umma, ka gama komi. Bi iznillahi ta'ala, wasu wani abu sai dai ka ga cewa an yi. Tsakanina da Allah da ya halicce ni, wannan aiki da zan yi ko kuma zan kaddamar yanzu ga hannun shi kanin Dr. Aminu Sani Jaji, tsakanina da Allah bai san zan yi ba. Tsakanina da Allah ban gaya mishi zan yi ba. Wannan kawai na ga ya kamata a daidai wannan lokaci a taimaki al'ummar Birnin Magaji da Ƙaura bisa ga buƙata da kuma yanayi da ake ciki, ga yanayin da muka samu kanmu a daidai wannan lokaci. Akwai atamfa da muka tanada ƙwaya 2,500 wanda za a raba ta ga waɗannan al'umma na Birnin Magaji da Ƙaura. Akwai indomi da muka tanada waɗanda za a raba ta ita ma ga al'umma ta Birnin Magaji da Ƙaura. Akwai injin da muka tanada na saƙa, akwai kuma injin na walda wanda za a raba ga matasa. Akwai kuma, ina ganin akwai dai sauran kayayyakin alkhairai waɗanda bi iznillahi ta'ala, da sabulayya da omo, waɗanda za a raba su bi iznillahi ta'ala ga waɗannan al'ummar Birnin Magaji da Ƙaura. Kuma ina kira ga al'ummar jihar Zamfara da su ƙara yi ma wannan jiha ta ma addu'a, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara kawo mana lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara taimakon mu a duk inda muka tsinci kanmu. Kuma daga ƙarshe ina kira ga al'ummar jihar Zamfara da su ci gaba da yi ma 'yan kasuwar jihar Zamfara addu'a tare da fatan alkhairi, da nuhin Allah subhanahu wa ta'ala ya bunƙasa sha'anin kasuwanci da 'yan kasuwa a jihar Zamfara. Muna kira ga al'ummar jihar Zamfara da a ci gaba da yi ma wannan bawan Allah fatan alkhairi, shine Dr. Aminu Sani Jaji, bisa ga ƙoƙarin da yake da kuma taimakon al'umma a cikin wannan jiha. Duk lokaci ya yi wanda al'umma ke buƙatar taimako, irin Azumi ko sallah ko kuma lokacin maulidi ko kuma lokacin wata buƙata da ake da ita, hakikanin gaskiya shine Honorable yana hitowa ya ba da gudunmuwar shi daidai gwargwado. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙare mishi jagora, Allah ya ƙara taimakon shi, Allah ya shige mishi gaba, Allah ya biya dukkanin bukatun shi. Alhaji Aliyu, ina hannunta, za mu je hannunta waɗannan kaya gare ka domin a raba ma al'ummar Birnin Magaji da Ƙaura. Kuma waɗannan mutane na Gusau da sauran local government da suka samu zuwa wannan wuri, su ma bi iznillahi ta'ala za mu samu kyautata ta musamman mu yi musu yanzu. Bi iznillahi ta'ala kowa za a kyautata mishi insha Allah. Akwai waɗanda za su samu Indomie, akwai wanda za su samu atamfa, akwai wanda za su samu Omo na wanki da sabulu, akwai wanda za su samu kuɗaɗe insha Allah. Bi iznillahi ta'ala da an gama wannan taro za a tabbatar da waɗannan ayyuka na alkhairai. Kuma insha Allah muna son mu yi amfani da wannan dama mu gaya muku taimakon al'umma a namu ɓangare yanzu ma aka fara insha Allah, in Allah ya so yarda. Allah ya yi jagora.
Alhaji Aliyu Sanin Jaji shi ne ya wakilci yayansa Honorable Aminu Sanin Jaji. Da farko ya fara da godiya tare da bayyana cewa ko bayan wannan gudunmuwar akwai wasu muhimman gudunmuwoyi da Alhaji Hamza Musa Mai Bulawus ke baiwa a tafiyar yayan nasa.
Tabbata ga Allah mai iko akan komi da kowa. A daidai wannan lokaci muna jaddada godiyarmu ga shugaban 'yan kasuwa na jihar Zamfara, Alhaji Hamza Musa Mai Blouse. Dattijon matashi ne Alhaji Hamza. Wannan shi a program wanda ya yi na bayyane. Ayyukan alkhairi da Alhaji Hamza yake yi ga tafiyar mai girma Dr. Aminu Sani Jaji kafin wannan suna da yawa, ba a san iyakacinsu ba. Yau ko wata ba a yi ba, Alhaji Hamza ko wani tallafi da ya fara ce bai so a faɗi. An ka je aka gabatar da shi ga mutanen Ƙauran Namoda da Birnin Magaji. Wancan wata da ya gabata ya shiga asibiti a madadin shi Dr. Aminu Sani Jaji, ya yi ziyarar marasa lafiya kuma ya ba su tallafi. Wannan kaɗan ne daga cikin ayyukan Alhaji Hamza Musa Mai Blouse. Da wannan ne muka mika godiyarmu a madadin family da al'umma ta ɗariƙar Jajiya. Muna godiya gare ka, Mr. President Alhaji Hamza Musa Mai Blouse. Allah ya saka da alkhairi. Inda allura ta yi ta, Allah mai da dukin horo. Akwai ƙungiyoyi da dama. Wannan gehe ne na ɗan kasuwa. 'Yan kasuwa mu ba ne ta mai wannan al'amari sai Alhaji Hamza. Muna jaddada godiyar mu gare ka. To akwai ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa wanda sun ba da gudunmuwa ta musamman, kamar irin kwamishinan lahiya Aliyu Abubakar MC ya ba mu gudunmuwa ta tela guda 50, injinukan markaɗe 50. Akwai Hassanu Wambai ya ba da turmi a tawa 1000 da naira miliyan 1 ƙasa ga kwamitin Jajiya Project. Akwai kwamishinan ilimi Honorable Nasiru Zarumi Masama, haka shi ma ya ba da miliyan 1 ga kwamitin Jajiya Project. Suna cikin waɗannan 'yan boko ne wanda sun ba da tallafin su ga wannan tafiya domin sun san mahimmancin alaƙar su da Aminu Sanin Jaji. Wannan kuma akwai wata ƙungiya da ake ce ma Jaji House to House, ta shiga kudancin Najeriya tana aiki barkatai, gabacin duk ta bi ta ya kuci ƙasa gaba ɗaya. Ita wannan ƙungiya ta Jaji House to House ƙungiya ce mai ƙarfin gaske wacce mutane ne waɗanda hazikai sun sa kuɗinsu da lokacinsu ga wannan tafiya ta Jaji da Tinubu da Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Wannan ƙungiya ta Jaji House to House yau kwanan su 3 suna aiki garin karamar hukumar Ƙauran Namoda a asibiti, su isko mara lahiya, a biya mashi kuɗin tiyata, a bashi magani, a bashi kuɗin mota. Da wannan ne muka godiya ga wannan ƙungiya ta Jaji House to House. Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Waɗanda ba mu haɗi sunansu ba, ƙungiyoyi ko ɗaiɗaikun mutane, muna ba ku haƙuri saboda kuna da yawa. Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗaya. Yadda kun ka zo lahiya a wannan wuri mai albarka, Allah ya mai da ku gida lafiya. Allah ya saka alkhairi. Cikakken nasara tun daga sama har zuwa APC nasara. Alhurma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shi akwai saƙon yayana Takobin Jajiya, Alaramma Ashek Nasiru Sanin Jaji, yana can yana jagoranta wani kwamiti. Akwai kwamitin da yake jagoranta wanda yake sakatare ne na kwamitin na shirin shigowar Dr. Aminu Sani Jaji da zai yi ranar 6 ga wata, ranar Talata kenan. Ya ce yana godiya ga Alhaji Hamza Musa Mai Blouse da dukkanin al'ummar da suka samu halatta wannan wuri mai albarka. Yana addu'a da fata alkhairi. Allah ya mai da ku gida lafiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Muna godiya mara adadi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil
Ko baya ga wannan tallafin, Alhaji Hamza Musa Mai Bulawus ya baiwa dukkanin matan da suka halarci wurin taron tallafin kuɗaɗe don yin ci tare da yawa dukkanin ƙungiyoyinsu goma ta arziki.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.